Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, mahaifina kullum sai ya sadu da ni. A yanzu haka maganar da nake muku, ina ɗauke da cikin mahaifina a jikina, hakan kuma bai hana kullum ya ƙara saduwa da ni ba. Mahaifiyata ba ta san muna aikata hakan da mahaifina ba, inda a yanzu haka abin ya dame ni, sai dai kuma ni ma ina jin daɗin abin da muke da mahaifina, domin ko saurayi ba ni da shi. Wa iyazu billah. A yanzu haka mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan labarin tun daga farko har ƙarshe na wannan mata, ka ji yadda abin ya kasance tsakanin mahaifi da kuma 'yarsa wanda yake lalata da ita, wa iyazu billah. Bayan kuma ga mahaifiyar tata a cikin gidan nasa. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi. Tabbas mai sauraro, ya kamata ka tsaya ka saurari rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, domin na tabbata idan ka ji labarin wannan yarinya dole sai ka zubar da hawaye, haka zalika ka tausaya mata sakamakon halin da mahaifinta ya jefa ta a ciki. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mafiya akasari ana samun mahaifa wanda suke lalata da 'yarsu ta cikinsu, wanda kuma mutane da yawa sun san cewa mahaifiyar da take zaune a cikin gidan ba ta sani, sai abu ya yi nisa tukunna mahaifiyar take sani. A yanzu haka shi ma wannan labarin ya yi matuƙar tashin min da hankali da na tsaya na saurara, domin kuwa hakan ya yi matuƙar tozarta mahaifin a idanun bainar jama'a. Ga cikakken rahoton, ka saurara ka ji yadda labarin ya kasance. Muna fatan Allah ya kiyaye mu daga sharrin zuciya, ya kuma ci gaba da tona asirin irin waɗannan mahaifan da suke lalata da 'ya'yansu. Ga cikakken rahoton, ka saurara. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Zan faɗi sunansa ba sabida sananne ne, kuma ba na son sunansa ya ɓaci. Wannan kenan. Mahaifiyana kuwa 'yar kasuwa ce, kuma tana da babban shagon jewelries a Wuse Market da wasu shaguna daban, amma ba ita take zama ba, zama ake mata. Da wuya take wata a Najeriya, kullum a cikin tafiya take, yau tana wannan ƙasan, gobe tana wancan. Kamar yadda na faɗa da farko, na taso cikin gata, so da ƙauna a gurin iyayena, amma fa mahaifina ya fi so na. Da farko ban san dalilin da yasa yake so na haka ba. Ina ce ko irin soyayya ne irin ta ɗa da mahaifi, ashe daban ne. Lokacin da na shiga JSS 3, sabida ina da girman jiki, tun ina 13 years komai ya bayyana a jikina na kaman babban budurwa, ko in ce babban. A lokacin da na gane irin son da mahaifina yake min, don idan babu mahaifiyana a gida, to a ɗakinsa nake kwana. Sai ya ce ai bai yarda da 'yan aiki ba ne, don haka na dawo ɗakinsa na kwanta. Sai ya yi ta shashshafa ni da sunan yana petting ɗina domin na yi bacci. Haka ya ci gaba har na kai SS2, daga nan zance ya sauya. Duk lokacin da mahaifiyana ba ta nan, to sai na maye gurbinta, kuma ya ce kar na faɗa mata. Kuma ni ma ina jin daɗin hakan, don ba ni da saurayi balle ƙawa. Don mahaifina yana min komai da nake so. A yanzu haka iPhone 15 Pro Max ne a hannuna nake amfani da shi. Kuɗi kuwa ya buɗe min account ɗin da babu wanda ya san da shi. Duk wata yana saka min 200,000, banda wanda yake bani a hannuna kullum. Mahaifiyana har yanzu bata gane komai ba, don bata zama. Ni ma yanzu na fi son ta rinƙa yin tafiya kullum. Haka dai na ci gaba da kasancewa tare da mahaifina. Na zama masa kamar mata. Baya son ganina da kowa. Ko ƙawa baya son na yi, balle kuma a ce saurayi. Kuma ni ma hakan ban damu ba, don kishin mahaifiyana ma nake yi a yanzu.
Akwai lokacin da wata 'yar aikinmu ta kama mu muna tsaka da aikata alfashanmu. A ranar ya kore ta, ya bata kuɗi masu yawa, sannan ya ce mata ko da wasa idan ya ji labarin abin da ta gani, sai ya kashe ta. Yanzu babban matsala na shine ina ɗauke da juna biyu. Daga ni sai shi muka san da wannan cikin. Kuma na sha magani ya ƙi fita, sannan ya kai ni asibiti domin a cire ya ƙi fita. Ga shi lokaci ƙara tafiya yake yi. Hankalina a tashe yake, ban san ya zan yi ba. Don wannan cikin yanzu wata 2 kenan, da wani irin ido zan kalli mahaifiyana? Na ci amananta, na ci amanan kaina. Shi dai ya ce wa mahaifiyata shekara mai zuwa za mu tafi Dubai hutu sabon shekara ni da shi. Amma fa ba hutu za mu je ba. Ciki za a je a cire min domin a min aiki domin a ci. Babban matsala na a nan kuma shine duk da ina ɗauke da cikinsa na wata 2 kuma ya san da haka, hakan bai a matsayin mu yi alfasha ba. Ko da kuwa mahaifiyana na gari yanzu, sai ya yi mata ƙarya ya ce za mu fita. To idan mun fita ba ko ina muke zuwa ba, sai dai mu je guest house ɗin shi, a nan yake komai da komai da ni. Ni kuma ba na iya hana shi. A gaskiya na yi da na sanin wannan hali nawa, ku taimaka min da addu'a, sannan don Allah ku bani shawara. Shin na cire wannan cikin ko kuma na sanar da mahaifiyana? Sannan na faɗa mata ko kuma kar na faɗa mata? Don Allah don Annabi ku bani shawara ina comment section. Na yi da na sani, sannan kuma na yi nadaman halin da na tsinci kaina a ciki. To gare ku.
To mai sauraro, wannan shine cikakken rahoton da ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya tsaya ya saurari wannan labarin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ba zai rasa abin da zai bayyana akan wannan labarin ba. Haka zalika dole zai fito ya bayyana ra'ayinsa da kuma yadda yake gani wannan yarinyar ya kamata ta sa rayuwarta. Domin a yanzu haka wannan ba ƙaramin ibtila'i ba ne ba, kuma ba ƙaramin zunubi suke aikatawa ba. Musamman ma mahaifin nata ya fi kowa laifi, domin kuwa shi ne ya fara ɗora ta a kan hanya. A yanzu haka muna fatan Allah ya kiyaye mu daga sharrin zuciya ya kuma kare mu daga aikata zina. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan rahoton. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.